Ku ne Musa Yaro mai zamani.
Allah, ina tambaya ne. Allah, ina da wani artist ne da yake Maradi. Ina so kuma ya taso ya zo Niamey. Kuma babu kuɗi a hannun shi. Na ce to ya za a yi?
Ka zo daidai da zama. A nan Ema, kana kiran mai ticket daga nan Yamai, ka mishi a can Maradi sai.
A daga nan mutum ya ce mutum ka tura mutum daga Maradi ya taso. Yanzu ina iya cira mai ticket daga nan, daga Maradi ya taso ya zo Niamey?
In ka shiga nan biro na akwai t-shirt ma da za a baka in ba kuɗi a
To na gode sosai. Ana ake cire ticket?
Ni Musa Yaro da masoya na Ema ita ce zaɓin mu. Daga Allah ne.
Bawan Allah ga bai hoto ba.
Me yake ni to?
To ni ma ban gane ba.
Gaskiya dai ya kamata. Baka ya ne ya kai da bawan Allah nan?
Na yi da bawan Allah na ya sabkowa, ya ƙi sabkowa. Na yi da shi ya ƙi, na tambaye shi menene matsalan shi, ya ƙi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna lafiya. Da Allah ina da tambaya ne. Ya akwai wani baki, wani bako na da ya zo. Da Allah motar Maradi nake tambaya.
Motar Maradi ga ta nan ta.
Wai motar Maradi ce wa? Da Allah to ba ku ga wani kamar bayar bayar bai. To Ema ni dai na san Ema ya shigo. To na zo kuma kun ce kowa ya fito daga motar Maradi.
Akwai wannan na tun da su muke tambaya shi. Ya sabko, mun kasa sani, muna
Wai kuna so ku ce ni akwai wani cikin motar Sai ki dan bayar bai.
wani ciki a sakowa.
Ema ce nan. Da Allah yana da wata alfarma. Zai shiga in gani.
Ba mu shiga.
Kai dan Yarbawa? Haba dan Yarbawa, haba dan Yarbawa, haba dan Yarbawa, haba dan Yarbawa. Wai me kake cikin motar ne?
Don Allah, don Allah, kar ki fito da mu, don Allah. Don Allah, kar ki fito da mu.
Wallahi ba zai sauka ba. Wallahi ba zai sauka ba. Ema.
Kowa ya
Ema. Za a raba mu da Ema.
Allah.
Ema. Ema. Ema.
Ina zuwa. Da Allah wai tun ɗazu na zo ina tambayar ka a ce min wai kana cikin mota. Me matsalar ka? Na zo ina tambayar motar Maradi a ce wai kana ciki. Kun shi ba daga ƙwace.
Wallahi tun ɗazu ne ya zo. Muna cikin AC, muna kallon TV a ciki. Wannan da iska shine ya ce wai ya sauka.
Kana ji na malam. Ai ba laifin ka ba ne, Ema ce. Ai to ai ka shigo gari.
Ka zo ne ba.
Wallahi mun san mun sauka, amma mu baya so ya sauka daga mota.
Aikin su ne waɗanga bayan Allah. Ai kun shigo ne.
Ma'aikata Ema ne.
Eh, mun ga ma'aikata Ema ne. Kana ji na? Shi yasa na zaba maka Ema ka fito daga Maradi ka zo nan. Kana ji na? In dai Ema ce wannan ƙaramin aikin su ne.
Mun gani.
Wallahi.
Wallahi mun sarara Allah.
Albishirinka. In Allah ya yarda na maka alƙawari, in Allah ya yarda cikin Ema za ka koma ba Maradi ba. Har Kano cikin Ema za ka koma.
Allah.
In Allah ya yarda.
Sai koma cikin Ema.
In Allah ya yarda.
Zai je AC. Zai yi kallo. Zai sa caji a waya.
Za ka ma yi bacci. In Allah.
To shi kenan, yanzu ya yarda, ya hankura zai fito. Amma yana so ya yi tambaya. Wai wannan kamfanin Ema din baya zuwa Saudiya da America da London da Dubai?
Saudiya kuma? Kana ji na? Yanzu mutane suna kallon mu. Duk wannan idan muka shiga cikin gida zan yi maka bayanin Ema in Allah ya yarda. Ka yarda da ni?
Ya kamata sai yana Ya kamata.
To mu shiga, mu shiga, mu shiga Ema. Allah ku da shi.
Bismillah.
Bismillah.
Ema.
Mu je da Allah mu je. Kai kana jin wata magana. Wai Ema ba ta zuwa Saudiya, ba ta zuwa America da London da ina ne. Kai kana jin dan Yarbawa. Kai amma ba layin shi ba ne. Ema ta fi ƙarfin dai ni gane. Mama Yabo. Eh, dan gwari kana ji na? Yanzu dai kafin mu fara magana, sha ruwa tukuna. Sha ruwa.
Allah.
Eh. Sha ruwa, sha ruwa dan gida na.
Allah ya ma Ema albarka.
Amin summa amin. Yanzu kana ji na? A gaggauce ni tambayoyinka.
Tambayan da mun yana so. Wai ina da ina da ina Ema yana zuwa? Saboda next time kan ya je zai yi tafiya ya je ya hau gwari, ya je hau jirgin dankare, jirgin da ya je ya sa wahala.
Kana ji na? Idan nace na gaya maka inda Ema take zuwa, za mu kwana a nan. Saboda duk Nijar babu inda Ema ba ta tafiya.
Haka tsarin da yawa.
Amma kana ji, a sauƙaƙe yanzu zan faffaɗa ma gari kaɗan da Ema take zuwa. Ema tana zuwa ko ina a ƙasar Nijar.
Hala.
Ko ina kai ba a Nijar ba, har ƙetare ƙasashen waje, ƙasashen makwabta Ema tana zuwa.
Di ta kadi.
Yanzu kana ji, yanzu idan ka ce ka karanta wanga abun, za ka je gida za ka karanta duk inda Ema take zuwa yana rubuce a nan. Kaga muna zuwa Yamai, Gaya, Dosso, Birni, Maradi, Zinder, Yaya, Tsarnawa, Gidan Rumji. Kai Duk a Nijar yanzu in ka ketara ma ƙasashen waje kaga tana zuwa Cotonou, Lome, Parakou, Accra, Abidjan, albashirinka. Har Lagos Ema tana zuwa.
Lagos garin Inda mama ya koyi.
Har Lagos tana zuwa. Har ko ina ma Lagos tana zuwa. Kaga Ema ai ƙarshe ce.
Ranar da zai je ganin gida a motar Ema zai tafi.
A kada ka.
Ita kaɗai tana wani aiki.
Komi tana zuwa.
Allah mata, Allah ma Ema albarka.
Amin sun.
Allah ya ma Ema albarka.
Amin sun ma.
A gaya ma kamfanin Ema. Mun gode, an karama mu da muka zo.
To kana ji albashirinka. Da yake Ema ta san da zakuwarka. Ema ta ce a baka riga kyauta. Ka ganta? Rigar Ema ce.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. A wannan shine sai da cewa mun shigo Ema.
In ka tai ka sa ka ce ka shigo Ema. Kuma yadda na yi maka alƙawari, in Allah ya yarda idan zaka koma Maradi, zaka tafi Kano, cikin Ema zaka koma.
Alhamdulillah. I love you, my aboki. Allah ya miki albarka.
Yanzu wannan ka riƙe shi.
God bless Ema Transport.
Rike wannan. Yanzu riƙe har da wannan.
Allah.
Ema ta ce a baka ruwa.
Tafi da shi.
Eh.
Mun gode. Dole ya yi ma mutanen ƙasar Nijar bayani da godiya. Mutanen Nijar, idan za ka yi tafiya, kar ka sake ka shiga wani mota, ka zo Ema Transport, domin a nan ne za a kara maka kuma ka ji daɗin tafiyanka. A so kake, an sai ka ji baka so ka fita.
Idan aka tambaye ka gobe ina Ema take, ka ce tana nan Wadata Fas amfani gidan radiyo na amfani da talabijin. Ema tana nan fas.
A kas a ja Niamey, Niamey.
Na gode sosai. Na gode ɗan Yanzu za mu je, za ka shiga cikin wasan da ta kawo.
Na gode. Ba matsala.
Na gode sosai.
Mun gode.